Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana dai Ummi Haske, ina ma kowa fatan alkhairi. Yau maudu'inmu na yau akan yi da mutane. Yi da mutane da kuke gani ba ƙaramin masifa ba ne, da gulma ba ƙaramin abu ba ne. Don Allah zan ja hankalin mutane akan yi da mutane. Yi da mutane da kuke gani yana ruguza ayyukan mutum na alkhairi. Saboda duk wani abu da za ka yi, kai baka tabbatar da shi ba, ka zauna ka ce wance ya yi kaza, wannan ta yi kaza. Kana da shaida ne akan haka? Kana da tabbaci ne? To shi fa wannan da kake yi da shi, mafi yawanci ayyukanka da kake yi na alkhairi shi za a ringa ɗaukowa ana ba ma wanda kake yi da shi. To kaga ina riban haka? Wannan abun ba abun yi ba ne. Shine nake so in ba ma 'yan uwana shawara, musamman yanzu gulma ta tashi daga kan mata. Da mata aka sani, to yanzu gaba ɗaya gaskiya mafi yawanci ya koma kan maza. Za ka ga maza an fito waje an zauna, mutum ya zo wucewa za a gaisa da shi, ya gida, amma yana tafiya. Wani ma tana za a ce ga ta can an fito za a tafi. Kana da tabbacin ina za ta? Kana da tabbacin me take yi? In aka zo aka turke ka aka ce ka gaya, kana da shaida ne ko kuma kana da hujja? Yanzu zan baku wani kamar wani labari da zan baku wanda abun ya tabbata, tabbas haka ne, kusan in ce ‘yan uwata ne. Tana tare da mijinta da daɗi ba daɗi. Allah ya kawo wata jarabawa, mijin ne ya tafi ya barta, ya tafi ya barta da 'ya'ya, shiru shiru, ba shi ba labarin shi. Mutane ba wanda ya taɓa zuwa ya ce mata a'a, ke ya aka yi, menene kike ci, ya ake yi, menene, wani yara me suke yi, babu. Aka sa mata ido a gade ya za ta yi baiwa Allah nan. Cikin yadda Allah da taimakon Allah, Allah ya taimake ta, ya tallafa mata, Allah ya rufa mata asiri, ta je ta nema ta ba 'ya'yanta a haka a haka. To kuma mutanen nan su da suka sa mata ido suna ganin a'a, ya za ta yi, sai Allah ya fito mata da wani hanyar za ta fita ta abu, bata je ta tsugunna ta ce yo taimaka min da abin da zan ci ba. Wai kuma sai daga baya ita wannan baiwa Allah sai aka fito ana aibu, ina take samun abinci, wa yake bata? Kai baka bata ba, kuma baka da tabbacin me take yi take samu. A'a, ai maza take bi, ai ta fito. Kana da shaidan haka? Kana da tabbaci akan haka? To kaga wannan abu da kuke da ka gani gaskiya ba ƙaramin masifa bane, ba ƙaramin bala'i bane. Ina kira ga mutane ku kiyaya, ku kiyayi gulma, yi da mutum abu ko ka tabbatar da shi, ko ka tabbatar da shi, bai kamata ka zauna ka dinga yi da mutum ba. Ya kamata in ka ga abu ka kira mutum, wane, abin da ya faru kaza kaza kaza, ba wai ka zauna ka yi ba. Kuma wani abun baƙin ciki, wani zai zauna ya rantse maka ya ce ai yo labari, ai kaga wane ko kuma kaga wance, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, wa ya gaya maka, ina ka gani? Wani shi wani ma labari ne zai ji, amma wani shi zai zauna ya kirkira wannan abun ya rantse, bai da wani aiki sai dai ya duba can me ya faru, a zo a zauna a majalisa a ce ai kaza, ai kaza. Gaskiya ina jan hankali ga mutane, don Allah mu guji haka, don wannan ba rayuwa bane. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mu gaba ɗaya.